Anty Fati ta yi matuƙar mamakin abubuwan da Yakaka take yi wa Samira, inda babu shakka a yanzu haka dai Anty Fati tana matuƙar jinjina wa Samira irin ƙoƙarin da ta yi a kansu Yakaka, inda babu shakka Samira dai ita ce ta shiga ta fita ganin yadda za a yi ta dawo da ƙawar tata, wato Yakaka, wacce babu dangin iya babu na baba, amma a yanzu haka irin sakayyar da za ta yi mata kenan, inda Anty Fati ta yi matuƙar ban mamaki ga irin wannan abubuwan da Yakaka ta yi mata. Wannan rashin mutunci da Yakaka ta yi wa Samira ya yi matuƙar ɗaga hankalin Anty Fati, inda Anty Fati ta kira mijinta ta zayyana mata duk wasu abubuwa da suke wakana. Idan ba ku manta ba dai, Anty Fati ita ce uwar gida, Yakaka kuma ita ce amarya, inda abubuwan suka ƙara rincaɓewa tsakanin Yakaka da kuma Anty Fati, inda Samira kuma takan jawo hankalin Yakaka. A yanzu haka Samira tana tunanin irin abubuwan da ta Yakaka ta yi mata, inda babu shakka Samira ta yi nadamar ceto Yakaka da ta yi daga wancan gari, inda a yanzu haka mafitar Samira kaɗai ita ce ta yi aure ta bar wannan gida. To masu sauraro, barkanku da warhaka, barkanku da sake kasancewa a wannan rana ta yau, inda a yau ma za ku ji mu ɗauke da wani sabon sharhi na cikin shirin Manyan Mata. Da masu sauraro, idan kuna bibiye da mu, za ku ji mu ɗauke da wannan shahararren shiri mai dogon zango na cikin shirin Manyan Mata. To masu sauraro, idan ya kasance shine zuwanka wannan tasha tamu ta farko, da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa, domin ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai. To masu sauraro, sai ku gyara zama ku bi mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin ku ji irin rikicin da yake ɓarkewa tsakanin Yakaka da kuma Anty Fati da kuma Samira. Inda a yanzu haka dai Anty Fati ta kira mijinta ta zayyana masa abubuwan da suke faruwa a yanzu haka a wannan gida na su Yakaka da Anty Fati da kuma Samira. Inda a yanzu haka dai ƙungiyar Manyan Mata tana nan a kan bakarta ganin yadda abubuwa suke ƙara tafiya a cikin wannan gari. A yanzu haka dai ƙungiyar Manyan Mata ta fitar da wasu ɓata gari daga cikinta wanda suke amfani da sunan ƙungiyar Manyan Mata. A yanzu haka dai an kama wasu da dama a cikin wanda suke amfani da ƙungiyar Manyan Mata domin tallafawa mabuƙata, inda ake karɓar kuɗaɗe daga hannun siyasa suke riƙewa, ba sa taimakawa waɗanda ya dace a cikin wannan ƙayataccen shiri mai dogon zango na cikin shirin Manyan Mata. To masu sauraro, shin me za ku iya cewa game da wannan shahararren shiri da ake kawo muku a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu? Comment ɗinmu a buɗe yake domin mu amsa ra'ayoyinku game da wannan shahararren shiri da muke kawo muku a cikin wannan tasha ta Duniyar Labarai. To mai sauraro, idan ya kasance ba kai mana subscribe ba ka haɗu da wannan bidiyo, to muna roƙonka da kai mana subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.